الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa wannan rana ta Asabar, wadda ta dace da 7 ga watan Zulƙida, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, wanda ya dace da 27 ga watan 5 shekara ta 2023 miladiya. Kamar yadda muka saba, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka don karatun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Riyadus Salihin, littafin Abu Zakariya Yahaya ibn Sharaf Annawawi, wanda ya rasu shekara na 676 bayan hijira. Muna jaddada masa addu'a, Allah ya masa sakamako da alkhairi. Idan ba a manta ba, har yanzu dai muna nan cikin babu ziyaratu ahlul khairi wa mujalisatihim wa suhbatihim wa muhabbatihim, ziyarar wato ma'abuta alkhairi da kuma zama tare da su da son su, kuma neman su ziyarce ka ko ka ziyarce su. Wannan babin mun tsaya ƙarshen hadisi na 366, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, wanda ya ce manzo Allah ya ce: la tusahib illa mu'minan wala ya'kulu ta'amaka illa taqiyan. Kada ka yi abuta da wani sai mumin, kuma kada ka bari wani ya ci abincin ka sai mai tsoron Allah. Satin da ya gabata mun ɗan yi bayani a taƙaice dangane da wannan hadisi da muka tsaya a kansa, cewa la tusahib illa mu'minan, kada ka nemi ka yi abota da wani sai wanda yake mummuni. Kenan idan kai ne za ka nemi abota da wani, to dole ne ka samu mutumin ƙwarai mai ɗabi'u na ƙwarai, ka yi abota da shi ya zama abokinka. To amma idan kuma aka samu bil'akas, cewa wani kuma wanda bai da ɗabi'u na ƙwarai yana son ya abuta da kai, kaga wannan shi yake so ya abuta da kai, shi yake samun ka, to kaga wannan ba kai ne ka neme shi. To a nan kuma ba za ka watsa mai ƙasa a ido ba ka ce a neman yin tarayya da kai tun da kai ba mumuni ba ne. Nan da ba abin da ake hange, ka nemo wani wanda za ku yi abuta da shi kai. Kada ka nemo wani sai wanda yake mumini, mutunan ƙwarai, to wasu siffofi na ƙwarai. Sannan kada ka bari wani ya ci abinci ka sai mai tsoron Allah. Kala sane, kada ka ba mutanen banza, kada ka bari mutanen kawai waɗanda za su ci abinci Ya zan kuma za su je su yi ashararanci sanadiyar cin abincin. Tsoron Allah ya ci abinci yana gina mai jiki ya je bauta ma Allah. Shi kuma mutumin banza ko da yaushe tunanin shi ya je ya aikata ayyuka na banza waɗanda ba su da amfani. To kaga iyakacin ƙoƙarinka da za ka yi shi ne ka ba da, ka taimaka wurin ayyuka alkhairi. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ka yi taimako cikin abin da yake tsoron Allah ne, bin Allah ne. Kada ku yi taimako cikin abin da yake saban Allah ne da ke tare iyaka. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da Tirmidhi da sanadi la ba'sa bihi, amma dai hadisin ya inganta kamar yadda a satin da ya gabata muka ambata, wallahu ta'ala alam. Da haka za mu tashi kai tsaye a hadisi na gaba da ke cikin wannan babi, shi ne hadisin Abi Huraira. Ala ya ce wa an Abi Huraira ta radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce ar-rajulu ala dini khalili, shi mutum yana kan addinin abokinsa. Falyanzur ahadukum man yukhalil, to kowane ɗayan ku ya duba da wane ne zai yi abuta. Tun da dai mutum yana kasancewa akan addinin abokinsa, to kowane daga cikin ku ya duba ya ga da wa zai yi abuta. Wannan hadisin rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, wa Tirmizi da Imamu Tirmizi bi isnadin sahihin, kuma da isnadi wanda yake ingantacce. Wa qala Tirmizi, Imamu Tirmizi ya ce hadisun hasan, hadisi ne wanda yake wato mai kyau. Idan mun kalli wannan hadisin, yan magana na cewa in kana neman wane ne wane, to sai ka tambayi, sai ka kalli su wane ne abokan shi. Ma'ana da abokai ake gane mutum, ana gane mutum da abokan shi. Idan ka ga abokan nan nashi mutanen ƙwarai ne, to shi ba za a kyautata mashi tsautar cewa shi ba mutumin ƙwarai ne. Amma ka ga abokan shi ba su da tarbiyya, ba su da nagarta, to a nan shi ba za ka danganta shi ga waɗannan abokan nashi cewa shi ba lallai bai da nagarta. To kaga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane mutum za a tada shi akan addinin abokin shi. To tunda za a tada kowa akan addinin abokin shi, to kowa ya yi duba ya kalli da wa zai yi abota. Ma'ana nan kila aboki yana da tasiri ga kowa. Shi yasa sau da dama idan ka ga wani ya lalace, sai ka ga to kila akwai wani kaso da laifin abokan shi. Shi yasa ba a san iyaye su sakaci akan wane ne zai abuta da yayansu. Dole ne kowa ya duba ya ga cewa yaron shi da wane ne, ko ɗan shi da wane ne yake abuta, ko ɗiyan shi da wa take abuta. Kuma kamun a yi nisa ya kamata ka gyara abu, ba sai an yi nisa ba. Idan ice ya bushe ya gauri, to ba a iya lankwasa shi. Amma idan yana ɗanyen shi kamun ya bushe, to shi kenan lahiya lau za a lankwasa shi, za a yi abin da ake so da shi.
To a nan wuri nan wanda ya nuna tasirin aboki ga abokin shi. So da dama mutum yake bin shawara ta abokan shi, ƙyale ta iyayen shi, musamman saboda yawan tarayya da yake da abokan shi. Ya yadda ya imani cewa abokin shi ba zai ba shi shawarar banza ba. Da haka sai ka ga ko da zai samu wata shawara akasin shawarar wannan abokin, kuma ko da waccan ce mai kyau, to da wahalar gaske ya ƙi ɗaukar shawarar nan ta abokin shi. To tun da haka ne manzo Allah ya ce to kowa ya yi ƙoƙari ya dubi wane ne zai abuta da shi, saboda kenan wannan yana nuna tasirin aboki ga abokin shi. Tunda aboki na tasiri, to ka yi ƙoƙari ka zaɓi aboki na ƙwarai da zai taimaka maka wurin ayyuka na alkhairi. Hakika hadisin da muka baro a satin da ya gabata wanda muka karanta, hadisin Abi Musa al-Ashari, wanda ya kwatanta mana tasirin abuta tarayya da mutumin ƙwarai, wanda ya ce illa ma mathal jalisus salih wa jalisus su, lalle kwatankwacin abokin zama na ƙwarai da kuma abokin zama wanda yake mai halaye na banza, ka hamilul misk wala bikirkir. Kaga sai manzo Allah ya kamanta su da mai turare da kuma wanda yake zuga. Kenan wannan dole ne aboki ya ba aboki tasiri. To idan kana tarayya da aboki mai halaye na banza, to tabbas wannan halayen zai, wannan aboki zai iya ɗibar wani ɓangare na waɗannan halaye. Idan kuma kana tarayya da aboki na ƙwarai, to har yau dai shi ba waɗannan halayen na ƙwarai za su yi tasiri ga wannan abokin. Na taɓa jin wani wa'azi na Malam Jafar, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce yana da wani aboki, ya ce aboki ne da suka taso tare, ce amma yana jin nauyin shi abokin, yana ɗan shaye-shaye haka. Ya ce wata rana kwatsam kawai sai ya kai mai ziyara gidan shi. Ya ce kuma sai yake cibis cewa lokacin yana riƙe da taba. Ya ce ya yi diyar za a yi na ƙoƙarin taban nan ya ɓoye ta dai bayyana da ya gan shi yana shan taba. Ya ce kuma ya ji kunya sosai. Kuma malam ya ce mai zowa ya kawai wurin shi, ya ce tau, ce wallahi, ya ce ziyara ya kai mai ko ba ya zai te ba. Ya ce wannan abu ya sa ya cikin tsaka mai wuya, ya nan dirba dirba, ya nan dirba dirba. Ya ce tau, ya ce haka nan da ya shiga nan ya shiga nan, ya ce dai dole da ya ba da iyayen taban nan. Ya ce sannan ya je ya samu wata Italiya aka je aka dafa wa malam, tunda malam ya ce nan zai wuni. Ya ce to wallahi bayan an gama komai an zo an ci abinci, ya ce to shi kenan sai ya fara wa'azi. Ya ce to wani ya jawo mai aya, ya jawo hadisi. Ya ce wallahi abokin nashi kawai sai ya kama kuka. Ya ce wallahi shi ya san, yake ce wa malam, ya ce wallahi na san gaskiyar magana kana ƙaunata. Ya ce ni zan kai ma ziyara. Ya ce kai kawo mani. Ya ce kuma waɗanda magana kake faɗi wani, ya ce in ba masoyin ka ba mai faɗi masu. Ya ce wallahi mutunan nan, ya ce shi dai abin da ya sani sanadiyar barin shan taba shi kenan da wasu halaye da banza. Ce to kaga tasirin aboki na ƙwarai kenan wuri nan. To shi yasa to kuma shi wanda ya nemi abota da kai, kai mutumin ƙwarai, dan shi kila yana da wasu ɗabi'u marasa kyau, ba za ka ce ba zan yi tarayya da kai ba, a'a za ka yi tarayya da shi, amma kuma wajibin ka ne ka riƙa yi mai nasiha da wa'azi akan halayen shi da ba na ƙwarai ba. Hakika wannan hadisi yana nuna cewa dole ne kowa ya lura da wanda zai abuta da shi. Kuma idan mutum ya kuskuren samun aboki na ƙwarai, To gaskiyar magana ya samu matsala a rayuwar shi, domin ba ya da wanda zai taimaka mashi ya nusar da shi wani alkhairi, ko ya tsoratar da shi, ko ya tsawatar da shi wani sharri da ke iya tunkaro shi. Balma idan abokinka ba na ƙwarai ba ne, zai tana ka zuwa ga wasu ɗabi'u marasa kyau. Idan ka zo da wata shawara mummuna, zai aza ka, zai baka, zai ce kawai ka yi. To lallai wannan wajibi ne ga kowane ɗaiɗaiku daga cikin musulmi ya lura da wane ne zai yi tarayya da shi wanda zai zame mashi alkhairi a cikin rayuwar shi, kuma sannan wane ne zai tarayya da shi da wannan tarayya za ta taimaka mashi cikin rayuwar shi da kuma lahirar shi. Wannan hadisin rawahu Abu Dawud, Imamu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi da Imamu Tirmizi. Sannan kuma Imamu Tirmizi ya ce hadisun hasan, hadisi ne wanda yake mai kyau. Hadisi na gaba, wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam al-mar'u ma'a man ahabba, muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin qala qila lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam ar-rajulu yuhibbu al-qawma wa lamma yalhaqu bihim, ay wa lamma yalhaq bihim, qala al-mar'u ma'a man ahabba. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya ce almar'u ma'a man ahabba, wato shi mutum yana tare da wanda yake so. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa fi riwayatin qala, a wata ruwayar kuma sai aka ce kila lin nabi, sai aka ce ba annabi, aka ce ga annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ar-rajulu yuhibbul qauma. Shi mene ne bayanin mutumin nan? Wani mutum ne yake son al'umma, yake son wasu mutane, amma walamma yalhaq bihim, amma kuma bai kuma iya samun riskarsu ba, wato bai iya riskarsu ba, ya cin masu ko ya tarayya da su ko ya kai zuwa ga wurinsu. To mutum ne yake son wasu mutane kuma amma ko bai iya kaiwa zuwa ga waɗannan mutanen. Ƙala, sai manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, shi mutum yana tare da waɗanda yake so, duk da bai kai zuwa gare su ɗin ba, to yana tare da su cikin alkhairinsu. To a nan wuri nan wasu malamai suka ce almar'u ma'a man ahabba da aka ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ala rajuli, akan mutunan nan yuhibbul qauma wa lamma yalhaq bi, mutunan nan da yake son wasu mutane amma bai iya riskar su ba. To malamai suka ce menene ake ne wa lamma yalhaq bi? Sai wasu malamai suka ce a'a, bai iya yin aiki irin nasu, shi aikin shi bai iya yi kamar nasu. Kila sahabbai ne, yanzu kana son sahabbai amma kuma ka san ba za ka yi aiki irin sahabbai ba. A kila ba sahabbai ba ne ba, tabi'ai ne, ba ma tabi'ai ba ne ba, atba'u tabi'i da ne, irin su Imam Maliku, irin su Imam Shafi'i, irin su Ahmad bin Hanbal da Imam Abu Hanifa. Waɗannan mutanen duk da su ba sahabbai ba ne ba, tabi'ai ba ne, duk da dai ana ganin Abu Hanifa shi kamar tabi'i ne, amma dai zancen da ya fi rinjaye shi ma din ba tabi'i ba ne, yana cikin atba'u tabi'i. To idan kana son waɗannan mutanen, to amma ko ba za ka iya yin aikinsu tabbas. Yanzu dai wannan rayuwar yanzu waye zai iya aikin su Maliku, su Ahmad dan Hanbal, su Imamu Shafi'i? Ai kaga aikin a ce kana iya ka kai aikinsu, to zai baka wahala, wanda su rayuwarsu duka addini ce, ko ina za su wannan addini shine kawai karatun na addini da sha'anin addini da fatawa addini ita ce rayuwarsu baki ɗaya. To kaga a nan wurin A nan wurin ashe wannan yana nuna cewa idan mutum yana son wasu jama'a kuma bai iya kuma riskar aikin da suke ba, aikinsu ba su iya yin wannan aikin, ko in ce su waɗannan da ke son waɗannan jama'ar ba za su iya kaiwa zuwa ga aikin waɗannan mutanen ba ko falalinsu. To maza Allah ya ce wannan son da suke ma waɗannan mutanen, to suna tare da su cikin wannan alkhairin. Ba ala son da suke masu, to zai riskar da su zuwa ga wannan alkhairin. Shi ne almar'u ma'amal ahabba. Shi mutum yana tare da wanda yake so a cikin wannan alkhairin. Wannan hadisin ba Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Hadisi na gaba, wa an Anas radiyallahu anhu anna arabiyyan qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam: mata sa'a? Qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: ma a'adatta laha? Qala: hubbullahi wa rasulihi. Qala: anta ma'a man ahabba, ko qala: anta ma'a man ahbabta. Muttafaqun alaihi, wa hadha lafzu Muslim. Wa fi riwayatin lahuma: ma a'adattu laha bil kathir sawmin wala salatin wala sadaqatin, walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. An karɓo wani hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Allah arabiyan, lalle wani balaraban ƙauye, ƙala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya tambayi manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce masa: mata sa'a, yaushe za ta da alkiyama? Ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa: ba a dattala, mi ka tattalan mata? Ka ce za ta da alkiyama, to wanda tattali kai ba ita wannan tashi alkiyama? Ƙala, sai wannan mutum ya ce: hubbullahi wa rasuli, son Allah da manzan Allah. Ƙala: anta ma'aman ahbabta. Sai manzan Allah ya ce, to kana tare da wanda kake so. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wa hadha lafzu Muslim, wannan kuma lafazin na Muslim ne. Wa fi riwayatin lahuma, a wata riwaya tasu, ba a'adattu laha bil kathiri sawmi. Sai shi wannan mutum ya ce ba wani abu da tattala ba na yawan azumi, wala salatin, ko wani yawan sallah nake yi, wala sadaqatin, ko wani yawan sallah, wani yawan sadaka, walakin li uhibbu Allah wa rasuluhu, sai dai ni ina son Allah da manzon Allah. Kenan wannan shine tattali na kawai. To wannan hadisi yana nuna mana cewa son Allah da manzon Allah kenan wani kambe ne da zai taimaka wa mutum wurin samun rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Son ka da Allah, son ka da manzon Allah, to shine zai sa kuma ka samu rahamar Ubangiji. To amma a nan yawa, amma a nan mu sani cewa son Allah da manzon Allah ba ala nihin kawai da fatan baki za ka so Allah da manzan Allah ba. Idan ka ce kana son Allah, to za a ga kana bin dokokin Allah. Idan ka ce kana son manzan Allah, za a ga cewa kana bin tsari na yadda manzan Allah ya ce, ma'ana kana koyi da manzan Allah. Wannan shi ne son manzan Allah. Amma idan kana ayyana son Allah, kana ayyana son manzan Allah, to amma kuma aikin kana saba ma dokoki na Allah da manzan Allah, to sai a karyata ka cikin abin da kake faɗi. Shi yasa wani yake cewa: ta asil ilahu wa anta tas'ubu hubbuhu. Kana ta saban Allah kuma kana ne cewa kana son Allah. Law kunta hubbuka sadiqan la atatu. Da son ka da Allah gaskiya ne, to da kama Allah da'a. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Domin duk wanda kake so, to za ka yi mashi da'a cikin soyayyar da kake mashi. To kaga a ka'ida Masoyi na yi ma masoyi da'a. To kuma matuƙar soyayya cewa da bawa za a yi zai yi ta ne ga Allah Maɗaukakin sarki. To idan kana son Allah, za a ga cewa kana wa Allah da'a. Idan kuma kana son Allah, za a ga kana bin manzon Allah. Da haka aikin kake fassara ka, ba da'awarka ba. Yahudawa da Nasara sun yi da'awar cewa suna son Allah, su ne ba suka yi kowa son Allah. To amma kuma da'awarsu ba ta zama gaskiya ba, saboda sun saba ma ka'ida. Sun ce la'alu abala Allahi wa aibba, mu muke mu 'ya'yan Allah ne ba, saboda su Allah suka ce mu 'ya'yan Allah ne, mu ne masoya Allah, mu 'ya'yan Allah ne. To Allah kuma ya karyata su, ce wannan kawai zato a riyawa ce na maganar ku. To kaga kenan son Allah da maza Allah sai a gan shi a aikace, bala ba a gani a faɗi ba, kawai a ta faɗa cewa ina son Allah. Allah ba ta yi kula in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'u, idan kuna son Allah to ku bi manzo Allah. Kaga biyayya ka da manzo Allah shi ke nuna cewa kana son Allah. Amma da awarka ta baki ba ta zama tabbas sai in aikin ka ya gaskata wannan. Da haka duk wanda yake son Allah da manzo Allah, to za a gani a cikin ayyukansa yana son Allah da manzo Allah, wala zai bi Allah, zai bi sunnar manzo Allah. To amma a yau za ka ga mai da'awar ba yana son Allah da manzo Allah din, sai ka ga ko kallon shi kai a kallo ba a zahiri ya saba ma Allah da manzo Allah. Idan namiji ne za ka ga ba ya da ba gemu ko ɗaya, ya take wandansa. To kaga tun a tun a zahirin shi ba ya saba ma son Allah ba da manzo Allah ya saba musu. Sannan za ka same shi bai cika bayan sallolin jami'i ba, ya yi shekara barkatai, amma kuma bai haddace ko izu ɗaya a kan shi ba. To ne ina son Allah ɗin, kaga ya zama da'awa ke. Idan kana son Allah, za a ga kana bin dokokin shi. Kila baya zuwa wurin wa'azoji, baya bin jami'i, yana saba ma iyaye, bai kiyaye haƙoƙi da yawa ya watsas, amma a baki ramram cewa shi masoyin Allah ne. To wannan da'awa ce kawai, kuma da'awa ita ba a ƙirga ta cikin abin da ya za a ba mutum shaida kan shi. Da haka dai wanda yake son Allah, wanda yake son maza Allah, tabbas zai tarayya cikin haramar Ubangiji, kuma zai tare da maza Allah. To amma idan aikin shi ya gaskata haka. Sahabbai sun nuna suna son Allah, kuma sai suka samu kansu a wurin rahamar Ubangiji, kuma suka samu kansu tare da maza Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa ba su yi to suka yi ta da'awa ba, mu muna son Allah, mu muna son maza Allah, aikin su yake nuna haka. To kai ma a yau abin da ake so aikin kai nuna son Allah kuma ya nuna bin maza Allah wurinka, sai ka dace. Allah ya sa mu dace. Hadisi na gaba, wa Ali bin Mas'ud radiyallahu anhu ma qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah, kayfa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب، متفق عليه. Wani hadisin an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce ja'a rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzo Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi, fa kala ya ce wa shi ya rasulullah, ya manzo Allah, kaifa taqulu fi rajulin, ya zaka ce ko bi zaka ce dangane da wannan mutumin, ahabba qauman wa lam yahlaq bihim, yana son wata jama'a amma kuma ba bai riski waɗannan mutanen ba, ya zaka ce dangane da waɗannan wannan mutumin? Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai maza Allah ya ce almar'u ba man ahabba, ai mutum yana tare da waɗanda yake so. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan kamar bayanin hadisin da muka baro ne a baya. Kana son sahabbai amma kuma kai baka zo lokacin su ba, sannan ko baka iya yin aikin da suka yi. To Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa, saboda son ka da kake da su, to sai Allah ya riskar da kai da su.
Ana ya kai ka cikinsu, kana tare da su. To kaga a akasi kuma wanda yake kiyayya da su ba shikenan, ba ya tare da su ke da kana kin su baka tare da su. Allah shi kiyaye. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: annasu ma'adinun ka ma'adinu adh-dhahabi wal fidda, khiyaruhum fil jahiliyya khiyaruhum fil islam idha faqahu, wal arwahu juludun mujallada, fama ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Rawahu Muslim. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yarda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Kala ya ce annasu ma'adinu, su mutane daban-daban ne. Al-ma'adin ai ana ne ikhtalafa, ai sun saba, mutane daban-daban ne. Duk sunan mutane, amma cikin mutane akwai Larabawa, akwai Turawa, akwai kuma waɗanda suke baƙaƙe. Sannan a yare za ka samu wanda yana jin yare kaza, wanda yana jin yare kaza. Sannan kuma launin fatan ba ya sha bambam, shi yasa wurin da ake zanna ya sha bambam. To kaga mutane duka kowa mutum ne, da baki da wuri mutane ne, amma kuma daban-daban suke. Manzo Allah ya ce annasu ma'adinu, su mutane daban-daban ne, ka ma'adinu zahabi wal fidda, kamar ma'adani ne na zinari da azurfa. To kaga ko shi zinari da azurfa ai daban-daban yake. Ma'ana ana nihin dai akwai bambanci tsakanin mutane. Khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam, zababbun su a lokacin da suke jahiliya su ne kuma zababbun su a lokacin da aka shiga musulunci, amma da sharadi. Mazala ce idan faƙo, idan sun fahimci addini, sun yi karatu na addini, sun samu ilimi na addini. Idan aka samu mutane a lokacin jahiliya su ne maɗaukaka, to idan an shiga musulunci baki ɗaya, to har yanzu za su zama maɗaukaka ɗin, amma idan suka samu ilimi. Maza Allah ya ce wal arwahu juludun mujallada, su rayuka ai wasu rundunoni ne waɗanda suke tattara a wuri guda, ai rundunoni ne da suke iya haɗuwa a wuri guda, shine aljunud almujallada, rundunoni ne da suke iya haɗuwa guri guda. Fa ma ta'arafa minha, waɗannan rayukan abin da suka fahimta, abin da suka sani, wato sun fahimci kaza, to shikenan eh talafa sai su haɗu. In fahimtar su ta zama ɗaya sai su haɗu akan wannan fahimtar. Amma kuma wa ma talakara minha, abin da suka yi inkari suka kasa fahimtar shi, ikhtalafa, to kuma sai su rabu kan wannan abu. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi, wa rawahu al-Bukhari, kuma Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Qawluhu arwahu ila min riwayati Aisha radiyallahu anha, tun daga faɗin inda aka ce al-arwahu juludun mujallada, to daga nan wurin Aisha ta ruwaito shi, ba ruwaya ce ta Abu Huraira ba. To shi wannan hadisin idan mun fahimce shi, na farko dai yana mamu ishara zuwa ga mutane daban-daban ne. To da ba haka Allah ya halicci mutane, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa dhakara wal untha. Allah ya rantsuwa da dare da kuma yini a lokacin da yake ya zama yinin shi. Allah ya ce wa ma khalaqa dhakara wal untha, da kuma halittar da aka yi ma namiji da mace. Dama su mutane ai jinsi biyu ne, namiji da mace. Sai Allah ya ce illa sa'yakum la shatta, ayyukansu daban-daban ne.
To kun ga su ma mutanen daban ne, su ma kuma ayyukansu kowa da aikin shi. Akwai wani aiki za ka samu cewa wannan aikin kawai mata ke yin shi, akwai wani aiki da maza kaɗai ke yin shi. Kaga illa sa'ayikum na shatta ke. Idan da za a ga namiji da aikin sai a ce a to kai wannan kuma me kai ka? Haka shi ma aikin da maza kaɗai ke yi, idan a ga mace ta yi sai a ce a to ita kuma wannan me kai ta? Kamar macen da ke tuka mota ce ta Dangote, ban mota, idan ta je gari sai a ta kallanta, saboda galibin tuƙin babban mota, tifa ko manyan motoci, galibi maza ke yi, ba a cika samun wata mace na irin wannan aikin. Shi za sai ta zama abin kallo, duk da ta je kawai sai ka ga an zagaye mota ana ta kallanta, saboda wani aiki ne da kamar ba a saba ganin mace na yi ba. To maza Allah ya ce su mutane daban-daban ne, daban suke, kuma daban ɗinsu maza Allah ya kamanta su da kamar azabu wal fidda. To amma duk da daban-daban da suke, akwai talakawa, akwai mawadata, akwai masu mulki. Kuma kowace al'umma da ke rayuwa dole tana rayuwa ƙarƙashin waɗannan mutanen. Wani lokaci akan kasa mutane guda biyu, talakawa da masu mulki. Wani lokaci a kasa su uku, talakawa, masu mulki, mawadata. Amma su a wurin masu mulki to mutane iri biyu ne kawai, masu mulki sai talakawa. Duk wanda ba mai mulki ba ne kawai talaka ne. To wani lokaci kuma sai a kasa mutane su zama uku, mawadata wurinsu daban, talakawa wurinsu daban, sannan kuma masu mulki wurinsu daban. To wannan haka ake tun lokacin jahiliya, tun kafin zuwan musulunci haka mutane suke rabe, wannan kashin haka yake. To har lokacin da musulunci ya zo kuma, maza Allah ya ce to idan kuma waɗancan mutanen da suke gaba-gaba masu mulki kuma sai suka shiga musulunci, to kaga dama suna da bambanci, suna da fifiko na matsayi a cikin al'umma. To yanzu kuma suka aka shiga musulunci baki ɗaya, to har yanzu wannan matsayin nasu zai tsaya, suna da wannan matsayin. Musamman kuma idza faqu ai idza alimu, idan suka samu ilimi na addini, to sai wannan ya zama kuma sun samu matsayi da daraja a cikin waɗannan al'ummar. Da haka al'umma Allah Maɗaukakin sarki ya bambanta ta. To amma a nan idan muka lura, to bambancin kuma yana ƙara bambanta a zahiri idan aka samu ilimi na addini. Kina she idan ba su samu ilimin addini ba, to ba su da bambanci da sauran. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki da kanshi ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah yana daga daraja waɗanda suka yi imani da kuma waɗanda suke da ilimi a cikin ku. Kenan Allah yana daga darajar mutane. To cikin daga daraja da Allah Maɗaukakin sarki yake yi, har akwai ilimi ciki. Wanda yake da ilimi sai Allah ya daga darajar shi sama da sauran mutane. To sannan kuma sai gaba ta ƙarshe a cikin hadisin shine al'arwahu junudun mujannada. Su rayuka a rai su wasu ababe ne da suke haɗuwa, a yi rundunoni ne masu haɗuwa da juna, rayuka suna haɗuwa. Shi yasa wasu malamai suka ce to wannan ya nuna cewa rayukan al'umma sukan haɗu da juna, domin shi ruhi daban, gangan jiki daban. Shi yasa idan an cire ruhin, to sai gangan jikin ba ta da wani, ba ta iya komi. Kamar mota ce, idan aka cire mata inji ka cokan, kaga ba ta iya komi. To shi ma mutum ko halitta da take motsi, in aka cire ran, to sai zan gangan jikin kawai suna ce. To wannan ran, ruhin, Aka ce to wannan ruhin suna haɗuwa da wasu ruhi. Ma'anar wannan hadisin kenan, ruhin kakan iya haɗuwa da wani ruhi, ruhin kakan haɗu da wani ruhi. Wasu malamai suka ce wannan yana nuna cewa sai ma an ware halittar ruhin mutum kama halittar gangan jikin shi. Ma'ana ruhi akan ware halitta, sannan kuma sai gangan jiki ta zo. Shi yasa shi ruhin shi yayi tasiri. Ruhin mutum, idan mutum ya mutu, ba gangan jikin ce ake ɗaukewa ba a sama da ita in mutumin ƙwarai ne, a ruhin ne ake ɗauka. Shi yasa malamai suka ce ko azaba da aka ce ana yi, ai ruhin ne ake ma azaba. Duk da nan akwai saɓani na wasu malamai, suna ganin gangan jikin ce ko ruhin. Wasu suka ce duka ne ake ma, wasu suka ce a ruhin kaɗai ake ma. Wallahu alam. To kenan dai shi ruhi yana tasiri. To a nan wuri din sai malamai suka ce ashe shi ruhi idan ya dace da ruhi, to sai ya zama sun haɗu kuma sun yi muwafaka. A nan wuri din manzon Allah ya ce fama ta'arafa minha talafa. Abin duk da suka fahimta a junansu, sun fahimta ruhin wannan da wannan ruhin da wannan ruhin, fahimtar su ta zama ɗaya, to sai su haɗu. Amma idan aka samu bambancin fahimta, to sai a rabu. Har a nan malamai ke cewa yana da alaƙa har ta abuta tsakanin mutane. Aka ce to idan suka yi tarayya cikin wani ra'ayinsu, to sai su yi tarayya, sai ga gansu abokan juna, a ce wani abokin wani ne, wani abokin wani ne, ko wance abiya wance ce, wance abiya wance ce. To akwai abin da suka haɗu a kan shi, zukatunsu ko rayukansu, akwai wani abin da suka yi haɗu. To idan kuma aka samu matsala, wani ra'ayi ya bambanta, to sai ka ga ba a iya ma tarayya, ba a iya zama wuri ɗaya. Da abokai ne, amma sai ka ga abokai sawoyin juna ne, amma kuma ba a tarayya saboda ruhinsu ba ɗaya ba, ba su haɗu da juna ba. Ina ba ta mun gane. Har a nan ma wasu malamai ke cewa hatta tarayya ta auratayya tsakanin namiji da mace, sai in an samu tarayya tsakanin ruhinsu, sai amintuwa ta zo. Idan ruhi da wannan ruhin da wannan ruhin sun haɗu, suka yi tarayya kuma suka amintu, suka fahimci juna, to shikenan. Wani sai ka ga lokaci ɗaya aka haɗu kuma har an fahimci juna, shikenan. Kuma wani kuma an yi tarayya, an yi har yanzu an kasa fahimtar juna. Wani ruhin za ka ga shi ke bin wani yana kaucewa, wani kuma sai su haɗu tare. To shi kenan, duk lokacin da aka samu tarayya, to sai a samu haɗuwa. Da an samu fahimta, aka tarayya, aka haɗu, aka fahimci juna, to sai a haɗu. Idan kuma ba a fahimci juna ba, to sai a rabu. Wannan hadisin yana nuna wato tasirin yadda fahimta take tsakanin al'umma. Idan an samu fahimta, to shine za a haɗu. Idan ba a samu fahimta da juna ba, haɗuwa ba ta yi. Wannan kuma a abuta haka yake, a auratayya ma haka yake. Da haka wannan hadisin abin da yake nuna mana na farko, bambanci tsakanin al'umma, da yadda al'umma suke da kuma yadda suke a haɗuwa a tsakankaninsu. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi, wani ɓangare kuma Bukhari ya ruwaito shi, kamar yadda muka gani a ƙarshe hadisin na Aisha. Wallahu a'lam. Hadisi na gaba, wani Usair bin Amr, wa yuqalu ibn Jabir, wa huwa bi dhamm al-hamzati wa fatah ath-thini al-muhmala. Qala kana Umaru ibn al-Khattab radiyallahu anhu idza ata alayhi amdadu ahli Yaman sa'alahum afikum Uwais ibn Amir, hatta ata ala Uwais radiyallahu anhu qala, faqala lahu anta Uwais bin Amir? Qala na'am. Qala min muradin thumma min qarn? Qala na'am. Qala fa kana bika barasun fabara'ata minhu illa mawdi'a dirhamin?
Qala na'am. Qala laka walidatun? Qala na'am. Qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul ya'ti alaikum Uwais bin Amir ma amdad ahli Yaman min muradin thumma min qarn kana bihi barasun فبرئ منه إلا موضع درهم له والدة هو بها بر لو أقسم على الله لأبره فإن استطعت أن يستغفر لك فافعل فاستغفر لي. فاستغفر له. فقال له عمر أين تريد؟ قال الكوفة. قال ألا أكتب لك إلى آملها؟ قال أكون في غبراء الناس أحب إلي. Wannan hadisi an karɓo shi daga Usair ibn Amr, wa yuqalu, kuma ana ce mashi Ibn Jabir, wa huwa bi dhammi al-hamzati wa fatahi sin al-muhmala. Qala, ya ce kana Umar bin Khattab, Umar dan Khattab ya kasance, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, iza ata alaihi amdadu ahli Yaman, idan wasu mutane suka zo mashi, wata jama'a ta zo daga Yaman, sa'alahum, sai ya tambaye su, afikum Uwaisu bin Amir? Cikin ku akwai Uwais dan Amir? Hatta ata ala Uwais radiyallahu anhu, har lokacin da ya zo ga Uwais, har ya zo ga Uwais ɗin nan. Ma'ana tambaya, duk wani jama'a sun zo daga Yaman, to zai tambaye su ya ce shi cikin ku akwai Uwais dan Amir? To yana wannan tambaya, wannan tambaya, har dai ya zo a kan shi Uwais ɗin. Allah ya kara masa ya dafa. Kala lahu, ya ce masa, wai kira sallah ra'ayi lahu anta Uwais ibn Amir? Ce shin kai ne Uwais dan Amir? Kala na'am, ya ce i. Kala min muradin thumma min qaranin, shin daga murad kake, daga nan kuma daga qarn? Kala na'am, ya ce i. Fa kana bika barasun? Kala fa kana bika barasun, ya ce shin kana da kuturta? Fa bara'ta minhu illa mawdi'a dirhamin, sai Allah ya warkar da kai sai wani ɗan wuri kamar wato saura kamar dirhami wanda bai warke ba, kamar kwabo kenan. Kala na'am, ya ce i. Kala laka walidatu, shin kana da ya? Kala na'am, ya ce i. Kala sai na Umar ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, na ji manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa ya ati alaikum Uwaisu bin Amir, wato Uwais dan Amir zai zo wurinku, ma amda da ahli Yaman, zai zo da jama'a daga Yaman, min muradin thumma min qaran, daga murad kuma daga qarn. Kana bihi barasun, ya kasance yana da cuta ta kuturta, fa bari aminhu, sai Allah ya warkar da shi, illa mawdi'a dirhamin, sai wani dan wuri kamar dirhami wanda bai yi da warkewa ba. Lahu walidatun, yana da wata ya, huwa biha barrun, tana mai biyayya sosai. Law aqsama ala Allahi la abarra, to wannan Uwais da zai yi rantsuwa da Allah kan wani abu, to da Allah ya barrantar da shi. A nan wurin ya ce wallahi sai an yi ruwa yau. To ire-iren waɗannan mutanen idan da za su yi rantsuwa ko ba damana ba ce, to sai Allah ya yi ruwan da Allah ya barantar da su. Shine law aqsama ala Allah la abarra. To sai maza Allah ya ce fa in istata'ta an yastaghfira laka fa fa'al, idan zaka samu dama ya nema maka gafarar Allah to kai haka. Fastaghfir li, sai ya ce to ka nema mana gafara. Fasta gafara lahu, sai nema mashi gafara. Ana yi masa addu'a nan kamar a ce ka yi mun addu'a, sai kuma ya mai addu'a. Faƙala lahu Umar, sai na Umar ya ce mashi aina turid, ina za ka? Ai bi ma'ana aina ta zahab, ina za ka je ne to yanzu? Ƙala al-Kufa, sai ce Kufa zaya, Kufa ƙasar Iraki kenan. Ƙala, sai na Umar ya ce mai Ala aktubu laka ila amilha? To tunda shi sai na Umar shine amirul mu'minin a wannan lokaci, ya ce shin bala rubuta ma takarda ba ka kai ma shugaba na wannan gari, in rubuta ma takarda? Kala, sai Uwaisu ya ce akunu fi ghabara in nasi, in kasance cikin wato talakawa. Algabara shine alfuqara. In kasance in zama na cikin talakawa, a habbu ilayya, shi ya fi soyuwa a gare ni. Kun ga abin da Uwaisu ya ce ke. To daidai wannan gaba, duk da hadisin kun gaba gama shi aka yi ba, amma gaba ce. Na'am, na'am, eh, na a da yashi a kai uwa, amin, sorry, ba ɗiya ba, uwa, uwa ɗiya na ce ko a uwa yake ne, walidatun uwa, afuwan, walidatun uwa take ne, yana da uwa ba ɗiya ba. Na shi wannan hadisin duk da gaba ne, an zo wata gaba da ana iya magana kanta, kuma hadisin yana da maganganu da yawa, duk da dai ba za mu ta wasu maganganu ba, sai dai mu takaita ce a cikin maganganun da suka yi shahara. Farko sai mu ɗauko cewa sai na Umar a cikin wannan al'umma ya tabbata cewa babu wani wanda ya kai sai na Abubakar da sai na Umar falala, babu kamar su. Amma ga sai na Umar yana neman wani wanda yake ƙasa da shi a falala ya mai addu'a. To abin da za mu fahimta a nan, wato tawazu'u da zuhudu na sai na Umar. Ai duk falalar da Uwaisu yake da ita, ai bai kai sai na Umar ba, duk falalar shi. Duk da cewa maganganun da malamai ke, in kun lura a nan, wala Allah shi ma Imamun Nawawi ya ce akan cewa sahabi ne, duk da cewa zance mafi rinjaye ba sahabi ba ne. To amma abin da malamai suka ce, tun lokacin manzan Allah yana da dama akwai Uwais, kuma ya yi imani da manzan Allah. To amma matsalar bai ga manzan Allah ba. Kun ga kuma wanda bai ga manzan Allah ba, ai ba sahabi ba ne ba. Sannan manzan Allah ya ba da labarin shi, kuma ga ya tabbata abin da manzan Allah ya ba da labari. Shi yasa zancen da ya fi ƙarfi shine yana daga cikin waliyan Allah, waliyi, kuma wasu sun ce tabi'i ne. Akwai wasu mutane da ake ce ma al-muqdar, su an haye su lokacin manzan Allah, amma kuma su ba su ga manzan Allah ba, amma kuma sun yi imani. Kaga kamar ka ce su sahabbai ne, amma ba sahabbai ba ne ba. Ko sun yi rayuwa lokacin manzan Allah, amma kuma ba su haɗu da manzan Allah ba. To malaman hadisi suna ce ma wannan mutane al-muqdar, cewa su ba su ga manzan Allah ba, amma sun yi zamani da manzan Allah, amma ba su gan shi ba, kuma sun yi imani da shi. To dama ita ka'ida ta sahabbantaka, sai ka imani da manzan Allah kuma sai ka gamu da shi, ko da sau ɗaya ne. To amma tun da baka gamu da shi ba ka yi imani, to kai ba sahabi ba ne ba, amma dai kana da falala. Da haka a taƙaice nan yana nuna wa falalar Uwais. Malamai na mai lakabi da Uwaisu da Ƙarni, suna ce mashi Uwaisu da Ƙarni. Lalle wannan mutumin yana nuna falalar shi, tunda maza Allah ne ya faɗe shi. Sannan wannan yana nuna mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga lokacin manzon Allah bai gan shi ba, amma ya ba da labarin shi da kuma yadda yake. Wannan yana nuna lalle manzon Allah wahayi ake mashi. Sai na Umar saboda gaskata manzon Allah ya sa yake tambaya, kai akwai Uwais cikin ku? Har kuma lokacin da ya zo daidai, kuma duk abin da siffar da manzon Allah ya ba da kuma ta tabbata ita ce dan wurin shi. Kana da kaza, ina da kaza, kana da kaza, ina da kaza. Duk abin nan da aka tambaya kan duk ya tabbata cewa duk Uwaisu yana da su, kuma manzo Allah ya ba da labarin, ko manzo Allah bai gan shi ba. Wannan ya nuna manzo Allah wahayi yake mashi. Sannan cikin abin da malamai ke cewa ya halatta a shi Ko da wani yana da falala, kuma falalar ta yi ta ma kowa, to kuma yana iya roƙon wani ya mai shi addu'a, duk da cewa wanda ya roƙa ɗin nan bai kai shi falala ba. Ai Uwaisu bai kai sai na Umar falala ba, bai kai shi ba. Amma ga sai na Umar kuma ya nemi addu'a ga Uwais saboda yadda manzon Allah ya ji manzon Allah ya ambace shi. Tabbas wannan yana nuna yadda sai na Umar yake da tawadu, tunda tawalu ne wannan. Shi da kanshi Umar ɗin ya san cewa wannan duk falalar shi bai kai shi falala, shi ma Umar ɗin ya san. Amma kun ga Umar yana da zuhudu, yana da gudun duniya ƙwarai. Ga Huzaifa da manzo Allah yake ba shi labari cewa ya san munafukai. To amma sai na Umar yana zuwa wurin shi ya ce da Allah, shi ni ina cikin su? Wanda manzan Allah da kanshi fa ya ce sai na Abubakar dan aljanna ne, sai na Umar dan aljanna ne, sai na Usman dan aljanna ne, sai na Aliyu dan aljanna ne, Abdurrahman bin Auf dan aljanna ne, Zubair bin Al-Awwam dan aljanna ne. Haka manzan Allah ya lissafa su 10. Kuma shi sai na Umar ya ji da kunnen shi manzan Allah ya ce shi dan aljanna ne. Amma duk da haka sai na Umar ya ce wallahi har yanzu shi ba wai yana karyata manzan Allah ba, ya yarda tabbas. Ya ce amma shi har yanzu bai sakin jikin shi cewa zai shiga aljanna sai ya ji kawai shi ta dawo ta shiga. To yanzu ya san zai shiga. Ba kuma yana cewa ba wai ƙarya ake ba. Kenan wannan yana nuna cewa shi ba zai bayyin aikin alkhairi ba da yake neman Allah ya sa shi aljanna har sai ya bar duniya. Kuma har duk sahabbai haka suke, haka suke. To amma mu a yau zaka ga cewa wani shi gani yake ba da ya zama Ahlus sunna kawai jira yake kawai a busa kawai shiga aljanna, ai shi dan aljanna ne kawai, saboda yana gani yana zuwa sallar jam'i akai akai, yana zuwa wa'azi, yana ƙoƙarin biyayya ga iyayen shi, duk abubuwa da yana ƙoƙarin kiyayewa. To shi gani yake kawai shi dan aljanna ne. Duk yadda aka yi magana yan wuta yana ganin shi bai ciki. To wannan yana daga cikin kurakurai. Tabbas so ake yi dama, ai ba a son ka ce kai kana cikin yan wuta, haka yake. Amma kada ka kai kanka kai kawai ka kai kanka. Kullum ka riƙa jin cewa kada wata talalabiya ta jaka. Ana son mutum ya zama mai tsoro, kada ya ba kanshi tabbas, amma kuma yana fatan Allah ya mashi rahama. Kada dan aikin da kake kaji cewa kai kawai ai kai dole ma a saka aljanna, ai dole ne ba. Kamar yadda wasu sufaye suke cewa wai wani salati ne in ka yi shi, ce to in dai har baka shiga aljanna ba to ka ci ƙwallon mai salatin gobe kiyama. Kaga tabbas dole ma sai ka shiga aljanna ke ko shi yake gama dole sai ka shiga aljanna. Kaga har ma wasu rudaddu da za su rudar da mutane su ce akwai wani salatin da in ka yi shi to shi ladan ba ta yi yawa har sai ka riƙa gama da saban Allah, ladan ta yi yawa. In ba hauka ba akwai wani abin da an waɗe shi wa kai da kanka za ka ji wallahi ko da hankalin ka kawo shi ka san ƙarya ne. Yanzu wani salati ne aka ce in ka yi shi ɗaya to ladan ka yawan yashin duniya, yashin duniya wa reren duniya, yau kai ko rere ko na wannan wadama ta turaji aka ce ladan ka yawan yashin, ai kaga dai gaskiya ladan nan tana da yawa koko to yashin duniya aka ce. Wato kwakwalwarka kai akwai abin da wallahi ba ma sai an kai shi wani wuri ba, kai da kanka in an waɗe shi sai ka auna shi ka ce kai. Kuma duk abin in ka ɗauko karatun ko wani salatin duk ya ga ba salatin annabi ba ne ba, amma shi salatin ya ma dama na annabi da lada. To shi yasa sai ka ga ire-iren waɗannan salatan sai ka ga mutane sun kama su wasu ruɗaɗɗu sun aje na annabi, ba wanda ya kai na annabi. Wani mutum yana kwatanta mana yadda waliyai suke, ya ce kai ba da ai malam waliyan Allah yanzu babu waliyai. Na ce akwai waliyai har yanzu. Ya ce ina, ce wa'anda ke zuwa Maka su sallah su dawo. Na ce wannan ai tsahi ne. Ya ce a Sai ne mai gwari-gwari na ce mai to su waliyai suna zuwa? Ya ce. Na ce to shi annabi yana zuwa? Ya ce ba a ce annabi na zuwa ba. Na ce to su sun yi annabi? Ai duk waliyi bayan annabi yake ne ko? To abinda annabi bai ba sai a ce wai wani waliyi ya yi, ai ba zai yi ba. Sai ce to kuma fa gaskiya. To ai dama shi mutum za ka ba shi sai ka yi aiki da hankali, wani za ka kwaso mai nasi ra'ayi za ka juye mai da, amma in ka mai aiki da hankalin shi sai ya fahimta, kuma wallahi sai ya gane. Sai na ce to wannan abun ana iya yin shi amma tsayi. Ai in kana ta'ammuli da aljannu yanzu sai su kai ka ko ina su bai doka. Sai ce wai tsakani ga Allah wannan abu? Na ce wallahi tsayi, aljannu ne ake a wannan su, ba wani walattaka. Ai shi waliyin Allah to za ka tada cewa yana bin Allah, bai yin abin da ya saba ma Allah. Cewa mutum ya ɓace, ya ce kai ka taɓa jin da aka ce ma annabi na ɓacewa, ya ɓace ba a ganin shi? Ce a'a. Na ce to yanzu kai abu al'ada su ake ɓacewa, malamai ne na Allah ko kuwa a irin yan warautar nan ne masu tauri ko barayi? Ya ce a to barayi dai sun yi ɓacewa. Ya ce to me yasa? Ya ce a dan su yi sata. Ce to ka gani duk mai ɓacewa ɓanna za yi, ba wani mai ɓacewa da mai ɓanna. Ko malami ne ka ji an ce ba yana ɓacewa sai ya riƙa ɓanna. Ai ɓacewa ya ba a ganin shi zai aikata wani abu. Ya ce to gaskiyar magana duk wanda ka ji ya ce a ɓace, to in ka biya yake yana ɓacewa sai ka ji wani surkulle, kuma surkulle ya saba ma ka'ida. Ya ce to ba wani taka ɓace, waliyan Allah bin Allah suke yi, kuma zahiri suke ba su ba wani abu da suke ɓace. Kaga sai mutum ya gane. Da haka duk abin da ka ji an kawo shi ya wuce ma na annabi, wallahi ka aje shi ka kama na annabi. Duk wanda ya ce ma ga wani abu za ka yi ka samu lada, amma kuma aka ce maka ya ba hila annabi lada, wallahi ka watsar da shi, ba gaskiya ba ne. Da haka wannan shi ne ka'idar da za mu bi. Da haka wannan ina ganin sai mu bar bayanin shi mun dawo sati mai zuwa saboda lokaci sai mu ci gaba da bayanin. Amma dai a taƙaice wannan na nuna halacci ga neman addu'a ga wani. Duk da a wannan maganar da na yi gaskiya malamai sun yi saɓani sosai. Na ga malaman da suka yi saɓani suna da yawa, wasu suka ce ba a yi, wasu suka ce ana yi, wasu suka ce wallahi da yawa kuma. Wanda suka ce ana yi suka yi hujja da wannan hadisin, wanda suka ce ba a yi suka ce maza Allah bai ba, bai taba zuwa wani wani ya ce ima addu'a ba. Haka sahabban ba su ma ba wanda ya taba zuwa. Ce to ai shi wannan sahabin ya ce to ai ba wanda ya goya mai baya, haka wasu suka ce. Haka dai an yi maganganu, amma dai gaskiya iman addu'a ya halatta, ya halatta. Za mu ƙara bayani a satin da zai zo insha Allah ta'ala. Sannan cikin wannan gabar abin da yake nunawa, ana son musulmi ya zama mai tawadu, kaskantar da kanshi, kada ya riƙa nuna shi wane ne, ai ni in malam wane ne, ai kamar mu, kamar kaiwa. To ana son tawali'u, tun ya kaskantar da kanshi, duk da yana da girma, to amma wannan girman ya aje shi gehe guda. Wannan kuma za ka samu sahabbai da yawa suna da wannan. Kaga Umar ɗan Khattab wata rana wani ya zo yana neman shi, ya zo daga wani gari ana neman sarkin musulmi. Sai aka ce mai ya je gida baya nan, ya ga gidan ba kuma wani matsali. Sai aka ce je nan masallaci, ya je masallaci ya tada shi baya yana bacci. Sai ya tada shi, ce kai ne Amirul Mu'minin? Ya ce eh ni ne. Ce ah, ya aka banga wasu matsala kusa da kai ba? Aka ce to lokacin da ya faɗi wannan magana sai Umar hankalin shi ya tashi, ran shi ya ɓaci. Sai ya ce to da baka gani tsare da wasu dukiyawa na ci. Shi ba wani dukiyar da wani ci ba dukiya da za a kama tsaro na. Kaga shugaban kasa ne shi kadai yake bacci, wa wanda zai mai ta'addanci. Gidan shi ya je ba kowa, ya shiga ya sallama ba kowa da ke tsaron gidan. Kaga a yau zai yi wa haka? Bai yi wa wallahi, wallahi bai yi wa. Kana ganin limaman harami ba, limamai wanda ke harami na Makka, wallahi tsaron sa ake, wallahi tsaron sa ake, suna sallah ana tsaron su, saboda dan ta'adda na iya zuwa ya kashe su. Kuma an yi wannan ba a wuce shekara gab da corona ɗin nan ne, kai bayan corona ne.
Akwai wani da ya ruga da gudu zai je ya kashe limamin harami, wallahi kuwa, kuma aka kama shi. Yanzu da ba a samu wa'anda ke tsaron ba, ya je ya kashe shi kenan, ya ta'addanci. To da haka dai ana son tawadu ga musulmi, ya kasance mai tawadu, ya kada ya ɗauki kanshi wani abu. Sannan ko ba laihi kana da buƙata ka ce wani ya taimaka ma da addu'a, ta yana addu'a. Amma kada wannan ya zama halinka, kai kawai kullum ka ce a yi ma addu'a, kai ba ka yi. Ka riƙa raba dare kai. Duk wanda zai ma addu'a taka ita ce a habu, ita ce a habu, kuma ita ce afdal. Babu laihi kowa ba ya ma addu'a, mahaifinka, mahaifiyanki, ko ɗanki, ko wani ɗan uwanki, ko dai wani malami da kike gani yana da falala, ya baki Allah ta ya ma addu'a. Ba mai ke ba ki riƙa yi, ba ka ce a taya ma addu'a ba, kai ka je kai kwance kai ta bacci, ba haka ake so ba. Ina ga insha Allah in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu dora daga yadda muka tsaya, kuma sai mu dan ƙara dan bayani taƙaice a cikin wannan gaba. Abin da muka bari daidai Allah shi ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah shi gafarta mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce babu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce babu ikon kauce mata, ya shirya da mu ta farkin sama daidaici. A halin da ƙasar mu take ciki na tashi-tashi hankula a wuraren da ake fama da wannan, muna roƙon Allah ya kai zaman lafiya. Sannan ana ta shirye-shirye na ba da mulki a sabuwar gwamnati. Muna fatan alkhairi ga waɗanda za a ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa su zama alkhairi ga wannan ƙasa tamu da al'ummar ƙasar baki ɗaya. Sannan kuma muna fatan a waɗanda za a ba ɗin nan su zama dalili na samun zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu da ba dukkanin sassan ƙasar baki ɗaya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu dama da mai albarka. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu da malumanmu, Allah ka ji kansu da rahama. Mu kuma idan lokacin mu yayi, Allah sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.